Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Gashi za mu yi hular yara mai tuta a gefe, wani style na daban. Da farko za mu auna yadinmu, gashi kamar yadda kuke gani, faɗin shi inci 18, tsayinsa inci 12. Sannan ga band ɗinmu, band ɗin shi ma faɗinsa inci 4, tsayinsa kuma inci 22. Sabida za mu yi V shape ne, shi yasa muka ƙara band ɗin, faɗinsa ya fi, tsayinsa kai ya fi asalin jikin hular. To da farko za mu kama baki da bakin hular kamar yadda kuke gani na band ɗin, sai mu yi mishi V shape. Gashi na haɗa nan da nan, ko ina na haɗa shi biyu, sai mu ninka shi haka. Gashi sai mu ninka shi. Kun ga kamar yadda kuke gani ya ba da V shape, nan shi ne gaban hula. Sai mu je mu ɗinke nan wurin haka. Gashi mun riga da mun je mun ɗinke, ga V shape ɗinmu ya fito. To sai mu haɗe gaban hular haka, sai mu raba shi biyu. A lura sai an ninka haka, V ɗin nan ta fita, sai mu raba ƙarshen, shi ne bayan hula. Sai kuma mu zo mu ɗora asalin jikin hular mu. Gashi nan wajen, ita ma hular sai mu ninka ta biyu haka. In muka ninka biyu, sai mu ɗauko tsakiyar nan, sai mu ɗora shi a nan, shi ma tsakiyar V ɗin nan gashi, mu ɗan rage tsinin kamar haka, sai mu bi mu ɗinke nan, shi ma nan sai mu juyo sai mu ɗinke shi. Gashi mun je mun gama haɗewa, gashi kamar yadda kuke gani mun ɗan rage ɗan tsinin kaɗan daga nan wajen. To in muka tashi za mu ɗan yanke shi saboda kar yana damun yaro a ka. To gashi, ga V shape ɗin ya fito. Kun gani, daman shi ne yasa na ce a ƙara band ɗin, tsayinsa ya fi tsayin hular. Kun ga mun sa inci 22, shi kuma amma asalin hular mun sa inci 18. Kun ga kuma ya zo kai ɗaya. Da an sa inci 18, shi ma band ɗin, tunda a jiki muka yi wannan V shape ɗin, to zai yi kaɗan ne. To yanzu sai mu ninka hular mu gida biyu kamar yadda kuke gani. Gashi, ga tsakiyar hular, ga V ɗinmu ya fito. Sai mu yi alama, mu samu chalk, sai mu zana, mu gane ina ne tsakiyar. Saboda muna so mu gane tsakiyar, za mu ɗan yi ado ne a gefe. Yawwa, kun ga gashi tsakiyar mu ta fito. To in mun tashi a nan ɓarin, a nan za mu yi adon da muke so mu yi. Za mu ɗan zana haka round ne, ya danganta da tutar da kake so ka yi, babba kake so ka yi ko ƙarama. To za mu zana shi haka kamar zanen igiyar lefa, sai muna bi da ƙyallenmu a kai. Kun gani kamar haka nan, ta zamana kamar haka. Ba lallai sai kan abin za ku ba, amma dai zai fi sauƙi a ce an zana ɗin, sai kuma a zo a bi shi da ƙyallen. To ƙyallen da za mu yi amfani da shi gashi, dogon ƙyalle za mu samu, faɗin shi inci 4 kamar yadda muka sa na band. Gashi, sai tsayinsa, bari mu auna, saboda ni gaskiya in na tashi kawai ina sawa ne, amma ku a auna don ka san measurement ɗin da za ka yi, kamar inci 49 ko 50. To in mun tashi za mu ninka shi biyu. In muka ninka shi biyu, sai mu take mu ɗinke shi kamar haka da kuke gani, sai mu ɗinke tun daga farko har ƙarshe. Bari mu je mu ɗinke. Gashi mun riga da mun je mun harhaɗe, mun haɗe shi tun daga farko har ƙarshe. To in mun tashi za mu ninka shi huɗu kamar wancan hular da muka yi. In muka ninka shi haka, to za mu bi mu ɗan yayyanka ne, za mu ɗan yayyanka shi siri-siri haka kamar wancan hular da muka yi, ga wanda suka ga bidiyon mu na baya.
Nan gun da yake guda huɗu, ninki huɗu, sai mu ɗan yanka shi haka. Mu ɗan kar ya kai ƙarshe, a lura kar ya kai ƙarshe sosai, kuma kar ya ɗan tsaya iya tsakiya. Wannan za mu ɗan yi ƴan ƙanana ƙanana ne haka, a lura su yi kai ɗaya, kar su yi wani ya fi wani, kamar yadda kuke gani. Wasu suna ɗan yin shi a gwagggoce, ya danganta da style ɗin da kake so. Wasu kuma suna yin shi normal a tsaitsaye. Gashi kamar yadda kuke gani yana ɗan yayyankuwa. To haka za mu bi mu yayyanka shi har ƙarshe, sannan sai mu zo mu sa shi a wajen adon. Gashi yanzu za mu ɗora, mun gama yayyanka shi, sai mu ɗora style ɗinmu. Kamar yadda na ce muku za mu zana round ɗin igiyar lefa, to kamar haka za mu sa. Gashi za mu fara ɗora shi daga nan wajen. Kuna gani? Matso sosai. Gashi za mu fara ɗinkawa haka. Gashi kamar yadda kuke gani, a dinga bi a hankali, ana sa shi yana yin round sosai. Misali kamar haka, inda kuka ga ya ɗan tattare, za a iya ɗan tattare shi don round ɗin ya fita sosai yadda ake buƙata. A lura kar ya shigo wannan layin, saboda akwai abin da za mu yi a nan shi ma, to kar ya shigo shi haka dai, ya ɗan yi ciki-ciki, saboda kan ma cuta ta yi babba ko kuma ta zo ba ta zo kan gefen ba da muke buƙata, tunda ba wai a tsakiya muke buƙatar ta ba, daga gefe muke so ta zama. Ana gani? Gashi muna yi, mun yi round kenan, za mu ɗan ƙara ɗan tattarewa kaɗan. Gashi kamar yadda kuke gani. Sai mu sake juyawa, a dinga yi ana ɗaga kan keken don ya baka damar juyawa sosai. Yawwa, to kun ga kamar yadda kuke gani, mun gama round na farko. Mun gama round na farko, gashi mun juyo kan na biyun. Kuna gani? Muna yi muna daɗa juya kan keken. Shi wannan na biyun gashi za ku ga an ɗora shi, adon ya shiga ciki. Ya zama kenan step biyu maimakon ɗaya da muke yi. Kuna gani? To sai mu ɗan tattare shi haka kaɗan daga ciki, yanda zai ba mu damar juyawa. Kuna gani? Gashi mun zo layi na biyu kenan. A haka za mu na yi, muna yi, muna yi har mu zo ƙarshe ya ba mu kamar ninkin mosquito kenan, igiyar lefa. Inda kuka ga ya ɗan lanƙwashe haka, ba matsala, za a iya tattare shi don ya ba mu style ɗin da muke buƙata daga ciki, amma yanda abin ba zai shafi wannan yanka-yankan da muke yi ba. Gashi kamar yadda kuke gani, mun je mun gama round ɗin. To kamar nan ga wanda keken shi ya ƙi hawa tudu, don wannan gaskiya ya ƙi ya hau tudu, to za ka iya yin sa wannan zare da allura sai ka tattare shi. Kun ga gashi kamar wannan yanda ya ba mu saura, a haka ma za ka iya cire shi ka yanke nan. Kun ga mun gama da ita. A haka ma zan iya cire shi nan wajen. Amma in ba ka so ka yi asarar kawai kana so ka daɗa ɗora shi a kai, sai ka daɗa yi mishi haka, ka daɗa tattarewa, ka yi kamar round ɗin maskitan haka, haka nan. To sai a sa zare da allura. Gashi kamar yadda kuke gani, zan zuro zare da allura ta ciki, sai in ɗan riƙe shi haka. Zan ɗan sa shi ta ciki, amma sai dai in ka samu zaren kalar abin yadda ba zai baka matsala ba, ba zai fito ba. Kun gani? Sai mu samu nan ma, sai mu ɗan daɗa danne shi da zare da allura tsakiya. To shine ba zai ɗaga ya bamu matsala ba.
In kuma normal keken ka ma ya hau kan wajen, to babu wata damuwa. Gashi nan wajen shi ma da ya ɗan taso, sai mu bibbi shi, mu take shi da zare da allura. To daga nan, yawwa, to kun ga yanda nan ɗin ya tashi, ya cike gurin sosai, ba sai ka sa wani abu ba. To sai nan wajen shi kuma nan ƙarshen, in muna so shi ma kar ya fito mana, za mu ja ɗinkin mu saka shi daga ciki kamar yadda kuke gani haka, sai mu take shi. Kun ga round ɗin ya shiga, ba za a gane ma ta ina ka fara ba, bai ba da rashin kyau ɗin nan a farko ba. Sai mu sa, sai mu take shi ta ciki. Bayan mun gama takewa ta ciki, to mun gama adonmu na gefe kenan. Sai kuma nan wajen da na ce muku mu ja layi, to ba ta nan za mu yi shi ba, haka za mu sai mu daɗa jan layin ta ciki shi ma don mu tattare shi ta nan gaba. Bayan nan, kafin mu tattare ɗin, za mu haɗe gaban, za mu haɗe bayan hulan da nan sama kamar yadda kuke gani, za mu haɗe shi a keke. Ga shi mun je mun haɗe bayan hular da sama. To in muka tashi nan farkon shi kuma za mu bi mu tattare shi ne. A lura kamar haka, daga farkon inda band ya fara, dab da inda ya fara, sai mu lura ɗan kaɗan za mu shishiga. Gashi kamar yadda kuke gani a haka, za mu yi ƙanana ƙanana. A lura kar a haɗa da adon da muka yi daga ciki ɗin nan. Haka za mu yi shi ƙanana ƙanana har saman hula. In muka yi shi ƙanana ƙanana, sai kuma mu zo mu yi tattare bayan hula. Shikenan, hula ta tashi kamar yadda za ku gani in mun ƙarasa. Gashi kamar yadda kuke gani, mun tattare gaban kenan, mun gama da gaba, saura bayan hula. Bayan hula shi daman normal ne, kowa ya iya, shi ma za mu tattare shi, shi za a iya yin manya ma. Sai kuma mu juyo hular mu sai mu gani. Yawwa, ga hular mu mun riga da mun gama haɗewa. Kun ga yadda adon ya fito a gefe, ga shi nan tsakiyar tattaran mu ya fito, sannan ga V shape ɗinmu ya fito, ga bayan hula. Gashi nan wajen in aka ɗaga ta kamar haka, za ku ga kamar ya ɗan taso haka. To in baka buƙatar haka, zaka iya sa zare da allura ta nan haka ka harhaɗe ta. Amma nan ɗin ma bai ba da wani matsala ba, kamar yadda kuke gani dai ga tutar ta fita. Za mu ɗora a ka sai ku ga yadda take. Yawwa, gashi hoton hular da muka yi yanzu mun sa ta a ka. Gashi gaban hular, wannan tattarar da kuke gani ta fito, ga V shape ɗinmu, ga kuma adon da muka yi daga gefe ya fito kamar yadda kuke gani. To mai neman ƙarin bayani sai ya mana magana ta lambar da take kai. Na gode.